A lalabe shi, a lalabe shi. A lalaba shi, a lalaba shi, a lalaba shi, a lalaba shi. Eh, a lalaba shi, a lalaba shi, a lalaba shi. A lalaba shi, ga su nan, a lalaba su.
A yau aka yi nasarar kama wasu mutane biyu wanda suka fito daga ƙasar Najeriya a garin Maraɗi, wanda ake zargin cewa 'yan ta'adda ne kuma suna gudanar da sata har ma da satar mutane da nufin a ba su kuɗin fansa. Al'ummar garin Maraɗi dai sun fito kwansu da kwalkwata inda aka ga wa'innan mutanen a cikin adaidaita, inda suka riƙe su suka ce ba za su sake su ba har sai da aka kirayo jami'an tsaro, aka miƙa ma jami'an tsaro wa'innan mutanen, yayin da al'umma suka fito kwansu da kwalkwata suka tare wa'innan mutanen kuma suka tare ɗan adaidaitar da ya ɗauko wa'innan mutanen, yayin da suka ce ba su yarda da wa'innan mutanen ba, za su riƙe su sai hukumomi sun zo. Suka miƙa su a hannun hukumomin domin a je a gudanar da bincike akan wa'innan mutanen. Kamar yadda kuke gani dai a cikin wannan bidiyon, don haka za mu sa muku cikakken bidiyon domin ku ga yadda lamarin ya faru, sannan daga baya mu yi ƙarin bayani dangane da cikakken abin da ke faruwa a wannan wuri. A yanzu haka dai jami'an tsaro sun tafi da wa'innan mutanen. Kamar yadda kuke gani, ga zowar jami'an tsaron ne za su tafi da su domin gudanar da bincike akan abin da ake zargi akan wa'innan mutanen. Yanzu dai za mu bar sa muku cikakken bidiyon ku ga abin da ke faruwa a wannan wuri, sannan mu zo mu yi ƙarin bayani akan wannan faifan bidiyo.
Ni ba yanzu ne magani. Ga ɗan kidnapping nan ko gidan ɗan jiratawa. Eh. Eh, wannan gaskiya ne. Eh, wannan gaskiya ba yar rashi ba ko. Ka abu kai, ka abu kai, ka abu kai. Ka abu kai, ka abu kai, ka abu kai. Ka abu kai, ka abu kai. Ka abu kai. Eh, ka abu kai. Ka abu kai, ka abu kai, ka abu kai. Ka abu kai. A lalabe shi, a lalabe shi. A lalaba shi, a lalaba shi, a lalaba shi, a lalaba shi. Eh, a lalaba shi, a lalaba shi, a lalaba shi. A lalaba shi, ga su nan, a lalaba su. A lalaba shi. Eh, a yi doshi, a yi doshi, a yi doshi, a kama shi, a lalaba shi, a lalaba shi, a lalaba shi. Ga an ƙani uba shakku. A lalaba su, ga an ƙani uba, a lalaba su. A lalaba su, ga an ƙani uba shakku. Shakku muna hukai, a lalaba su, ga an ƙani uba shakku. A lalaba su. Ina wanda ya ɗauko su, wanda ya ɗauko su, wanda ya ɗauko su, na ɗan kabu kabun, ɗan kabu kabun ba, ɗan kabu kabun ba a kamo shi. Ɗan kabu kabun ba, ina ɗan kabu kabun yake? Ɗan ƙani uba shakku. Kawai ba ku zan zanna lahiya. Ɗan kabu kabun ma, ina ɗan kabu kabun yake? Ɗan ƙani uba shakku. Ɗan ƙani uba. Ku ci uwa tai, ci uwa tai, ci uwa tai. Ɗan ƙani uba. Shakku muna hukai. Allah kiyaye, Allah kiyaye mai gida. Allah kiyaye mai gida. Ka gansu da 'yan ƙani uba shakku. Ku ci uwa ku. Eh, shi muna hukai. Allah kiyaye, Allah kiyaye. Allah kiyaye mai gida, Allah kiyaye. To gawara, gawara ku, gawara ku, gawara ku. Gawara ku. Eh, ɗan kabu kabu, a tare shi, a tare ɗan kabu kabu. A tare ɗan kabu kabu, a tare ɗan kabu kabu. Yayi.
Kamar yadda kuka gani a cikin wannan bidiyon, a yau ne al'ummar garin Maraɗi suka yi nasarar kama wasu mutane guda biyu wanda ake zargi da cewa sun fito daga ƙasar Najeriya. Ana zargin cewa 'yan ta'adda ne, wasu kuma suna zargin cewa ɓarayi ne. Zargin har ma ya kai ga cewa wasu na zargin cewa mutanen nan ne masu satan mutane domin a ba su kuɗin fansa, wanda aka fi sani da 'yan kidnapping. Tuni dai muke al'ummar garin Maraɗin sun miƙa wa'innan mutanen biyu da ake zargi a hannun jami'an tsaro, inda jami'an tsaro suka yi gaugawar zowa wannan wuri bayan an sanar da su, inda suka zo su ga menene ke faruwa. Al'ummar aka yi sa'a ba su ma wa'innan mutanen komi ba tukuna, suka miƙa su ga jami'an tsaro inda za a je a ci gaba da gudanar da bincike shin menene dalilin shigowar wa'innan mutanen. Wasu dai tuni sun fara yaɗa labaran cewa 'yan ta'adda sun shigo garin Maraɗi. Cikakken dai abin da ya faru shine wanda kuka gani a cikin wannan bidiyon, kamar yadda ɗaya daga cikin wanda suke wurin suka ɗauki wannan bidiyo, inda suka tabbatar da cewa yanzu dai an kama wa'innan mutanen kuma za a je a ci gaba da gudanar da bincike. An hango wa'innan mutanen ne a cikin adaidaita, inda wasu ma mutanen suke cewa a tafi da haɗɗan adaidaitan da ya ɗauko wa'innan mutanen.
Takan yiwa bai sani ba ne ba shi ya ɗauko shi, wasu kuma tana cewa tana yiwa ma ya sani ne ya ɗauko su. An ce dai a tafi da shi duka a gaba ɗaya a gudanar da bincike. Wannan al'amarin irin shi ne ake so a cikin faɗin ƙasar mu ta Jamhuriyar Nijar. A duk lokacin da kuka ga wasu abubuwa wanda ba ku yarda da su ba, ku yi gaugawa sanar da jami'an tsaro.
Wannan irin kiran da shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani yake ta fatan 'yan ƙasar Nijar su kasance a haka kenan. A duk lokacin da 'yan ƙasa suka ga wani abu wanda suke zargi ba su yarda da shi ba, su yi gaugawa sanar da jami'an tsaro domin a zo a ɗauki mataki. A kwanan nan aka ida zanga-zangar ƙin abin da ƙungiyar Union European take faɗa, inda aka ce al'ummar ƙasar Nijar su zamanto a cikin shiri a duk lokacin da suka ga wasu mutane wanda ba su yarda da su ba, su yi gaugawa sanar da jami'an tsaro. Al'ummar jihar Maraɗi, muna jinjina muku da irin wannan jajirtaccen aiki da kuka yi. A duk lokacin da wasu mutane suka gani a ko'ina a faɗin ƙasar Nijar, kuka ga wasu mutane da ba ku yarda da su ba, ya zama wajibi ne ko ku riƙe mutanen ba tare da kun taɓa su ba, ku sanarwar da hukuma su zo su tafi da su domin a je a gudanar da bincike. Idan aka gudanar da bincike mutane ba masu laifi ba ne, hukumomin mun tabbatar cewa za su saki wa'innan mutanen. Amma ana zargin mutum kuma ku yi shiru ku ƙyale sai ya wuce, daga baya ku riƙa cewa kun ga wani ana zargin shi, bai kamata ba. A sanar da hukuma, wannan shi ne daidai.